To fa, cece kuce zazzafa ya balle a Najeriya. Biyo bayan da labari ya fita da ke cewa gwamnatin Katsina na shirin sakai 'yan ta'adda guda 70 da suka tuba. Kuma a labarin da ya suke nima, an ce a cikin 'yan ta'addan da ake shirin saka fa akwai wanda ya kashe mutane kimanin 40 allegedly. A har yanzu fa har da masu cewa fa a saki Nnamdi Kanu, a saki kai, a buɗe prison ɗin ma kowa ya fito man in dai haka ne. Kuma har yanzu suna cewa fa irin zarge-zargen da kuke wa tsohon gwamnan Zamfara, wato Bello Matawalle, kan cewa yana da alaka da 'yan ta'adda, shi kuke shirin yi. Domin kowa ya san tarihin yadda shi ma ya sulhu da 'yan ta'addan nan. Kada ya musu daga labari, har yanzu gwamnatin Katsina fa sun fito sun kare, ko in ce sun faɗi dalilin da yasa suka saki wannan 'yan ta'adda guda 70. Ainihin suka ce wannan project ne da suka fara yi fa domin a samar da zaman lafiya a lokacin gwamnati guda 15 da ke Katsina. Suka ƙara cewa fa 'yan ta'adda ne suka tuba, aka yarjejeniya da su har suka sako kimanin mutane 1,000 wanda suka sace. Wanda domin a maiwa da kura aniyarta ya zama dole su ma saka musu wanda aka kama musu. Kuma wannan mataki da suka ɗauka fa na a saki 'yan ta'addan da suka ce sun tuba daga prison, a ba haɗa su da 'yan uwansu, su ma su saki mutanen da suka kama, wannan mataki ne na ake kira da conflict resolution, wanda kowa ya san da shi internationally. Suka ce babban target ɗin da suka so su cimma fa shi na farko a ƙwace makamai daga cikin wannan 'yan ta'addan da ke zaune a daji, sannan su samu su shigo cikin gari ana hulɗa da su domin su daina wannan sasace da kuma barnace barnace da suke yi. To kamar da na gaya muku, ra'ayikan 'yan Najeriya ya bambanta da yawa akan wannan topic ɗin. Na farko suna ganin cewa bai kamata a saki wannan 'yan ta'addan ba. Domin ta yaya zaka ji a ce ga wanda ya kashe maka 'yan uwanka da mahaifanka da aka kama za a hukunta shi, fa yanzu an sake shi, ya zaka ji? Wasu ma suna ganin cewa fa sakan 'yan prisoner daban da kuma sulhu da wanda suke daji. Muddin za a saki 'yan prisoner fa, to kamar ana ɗaurewa ta'addanci gindi ne. Kuma sannan ba a yi wa duk wanda yake zaune a prison a halin yanzu adalci ba. Akwai wanda ke kawo magana Nnamdi Kanu ma suke cewa su shi ma sake shi in dai haka ne. Haka zalika shi ma ta ɓangaren Bello Matawalle abin da suke magana akai kenan. Domin sun ce shi ma abin da yake ne su da 'yan ta'adda ya ƙwarin ya musu gata a Zamfara. Daga baya baya ce sauka daga mulki, sai aka juya magana ake cewa yana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Kuma da shi saki wannan 'yan ta'addan fa, da Najeriya ba ta shiru ba a halin yanzu. Magana kuma ta adalci shine fa akwai mutanen da ke bin bayan wannan sulhun. Akwai wanda suke ganin da cewa fa sulhun da ake shirin a yi da 'yan ta'addan nan fa abu ne mai kyau. Domin gwamnati ta kasa yakar su, sulhu shine kaɗai hanyar da za a bi a zauna lafiya da su. Kuma sulhu ko da a cikin addinin Musulunci abu ne mai kyau, domin aya ce guda take cewa sulhu khair. Dan haka dan an yi sulhu da 'yan ta'adda ba laifi bane. To amma ba abin tambayar da zan muku anan shine, shin a matsayin ku na 'yan Najeriya kuna ganin da cewa wannan sulhun da za a yi abu ne mai kyau, ko kuma kuna ganin da cewa fa kada a kuskura a yi wannan sulhun? Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah ya sa mu dace.